Abubakar Yarima ya mallaki gida nasa na kansa da motar hawa, sannan baya ga 'ya'yansa yana biya wa 'ya'yan 'yan uwa da na abokan arziki wasu daga cikin bukatunsu. A mizani na tattalin arziki za ya saka shi a jerin masu matsakaicin samu a Najeriya. Amma a da kenan, domin kuwa a yanzu hali ya yi hali, dole ta sa ya ajiye wasu daga cikin nauye-nauyen da ya saba ɗauka a baya. Ko har yanzu za a iya saka Abubakar Yarima a jerin masu matsakaicin samun? Shirin Najeriya a Yau na wannan lokaci zai nazari ne akan ko har yanzu akwai masu matsakaicin samu ko masu rufin asiri waɗanda ake kira middle class a Najeriya. A tsakanin al'umma akan karkasa mutane gida-gida a bisa mizani na tattalin arziki, musamman a tsarin jari hujja akwai mawadata akwai matalauta. Amma a tsakaninsu akwai aji na mutane da masu matsakaicin samu wanda ake kira middle class. Akan saka mutane a wannan aji ne galibi bisa la'akari da aiki ko sana'ar da suke yi, da kuɗin da suke samu, da matakin ilimin da suka kai, da ma matsayinsu a tsakanin al'umma. Shin Abubakar Yarima ya cancanci shiga wannan aji na mutane? Kafin mu yi yunƙurin amsa wannan tambaya, bari mu saurare shi mu ji yadda rayuwarsa ta kasance a da da kuma yanzu.
Alhamdulillahi, kamar kusan mafi aksarin al'ummar wannan ƙasa da kuma halin da ake ciki yanzu, kamar yadda ka lissafa categories na yanayin al'ummar ƙasa, akwai matakin farko na masu arziki da na biyu da kuma ƙasa. To gaskiya yanzu matakai kusan ina jin biyu ne kawai dai fitattu. In ma akwai wasu matsakaita, to gaskiya mafi aksari duk an fukace an koma daga matakin, in dai baka matakin farko wanda kai hamshaki ne ka tara ka sunan duk wani abu da ake ciki na karɓar hisabin nan kai baka ciki, to sai kuma matakin ƙarshe wanda yake mai matsakaicin ƙarfin nan yanzu ya koma shi ne ke rayuwa irin ta wancan talaka ta farko. Shi kuma talaka ya riga ya niƙe cikin sha'anin wannan babu dama shi ta riga ta zama jiki. To wancan matsayin da ake ɗauka na biyu to yanzu ya koma mataki na farko, an dawo square zero kenan. So kusan idan aka yi la'akari da irin yadda gwargwado a baya ake tafi da al'amuran rayuwa da 'yar motarka da ɗan gidanka da 'yan yara suna zuwa, to gaskiya na farko dai yanzu mafi akasari akwai ɗan ƙaramin mashin da zaka ga yanzu ana yi, musamman mu a nan da muke. Wato mafi akasari masu hawa mota ne na miliyan 10, miliyan 30, miliyan 5, miliyan 3, miliyan 1, duk su ne suka dawo mafi yawa irin mashinan nan. Saboda kamar ni misali sai ne buga lissafi, duk in dai zan je ofis in dawo in ɗan yi abin na, to kullum ina shan man kalla 15,000 ko 10,000 misali. To sai na buga lissafi a wata akalla ina neman kusan naira 250,000 zuwa 300 ko fiye in sha mai kawai. Amma da na ari mashin ɗin nan na yara ne na fara ara. In fita in dawo sai na ga gaba ɗaya a wata da ne total sai na ga gaba ɗaya man da na sha bai wuce man naira 25,000 ba ko ɗan sama da haka ɗan. So kaga na zabge naira 200,000 da wani abu. Wanda wannan ya taimaka wajen sa ni tunani a wasu sassan wurare na rayuwa su kansu in ɗan yi adjusting in dawo ƙasa. Kuma na san masu irin wannan tunanin nawa suna da yawa. Akwai wanda abinci uku ake a gidansu, yanzu wasu an dawo daga karyawa sai abincin dare. An dawo wasu suna yin abinci kamar kala biyu ko fiye ma saboda wadata. Yanzu da dama an dawo ɗayan nan ake yi. Akwai wani attajiri da nazarci gidan shi ne mamakin yadda da kanshi yake ba da instruction cewa abin da ake yi da abinci ya ja doka ya ja layi, yanzu ka ƙara mai irin wani abu. Maganar a dafa kaza da a yanzu abinci kala ɗaya za a rinka yi a gidan. Sannan maganar janareto yanzu in dai ba da daddare ba daga magariba zuwa 10 ko 12 a bar shi. Haka haka abubuwan sai na ta mamaki. Wanda shi da ina ganin shi a matsayin wanda su har mahadika ture irin wannan abubuwa ba zai shafe su ba. To ka ji halin da ake ciki.
To kai yaya abin yake a gurin ka? Za mu iya cewa kila yanzu yadda kake kashe kuɗi a gida da a ka siyo kaza ka siyo kaza, hidimomin da kake har yanzu kana iya yin su?
Ai na baka misali, sata ansa na baka da farko nake ce maka ni ne nake mota, hatta motoci gaba ɗaya haƙuri na yi na jingine sai in ina da wata buƙata ta musamman. Misali kwanaki daga Kaduna zan je Abuja, ina jin na sha man in je in dawo kusan lissafi na man 100,000 da kusan 90 muka sha motar nan muka je muka dawo. To kaga a komawa na biyu mai na yi kawai zuwa ne na je na ba da kuɗin mota na naira ko 7,000 ne ko nawa ne dama manta. Dan ma da na ga abin walwala ta sai na kame gaba gaba ɗaya na ba da 10,000. Sai fa mun sauƙi da je na dawo ban wuce 50,000 ba har da kuɗin hayaniya na.
To wannan a dukkan kusan sassan rayuwan duka haka aka yi saboda a zauna lafiya. Ita dai babu babu ce. Idan kuma daga babu ka ce sai ka yi abin da babu shi, to ka san ka ƙirƙiro ta hanya kuma ta daban. Wanda za ƙarshe babu abin da zai ja maka sai tozarci, sai ciye-ciyen bashi, sai rigingimu, sai ƙarya, sai kuma wasu abubuwan da za ka wahal da kanka ne a daidai wannan lokaci da al'amura suka canza a wannan ƙasa. Tsakanin da Allah akwai buƙatar a matsa. Ni dai na matsa daga inda nake, na ɗanyi adjusting abubuwa. Wannan shine gaskiyar lamarin.
To a da za ka ga cewa irin matsakaita ƙarfi irin ku ƙila bayan sun ɗan ɗau ɗawainiyan gidajensu har sukan ɗan taimakawa 'yan uwa da abokan arziki. Yaya abin yake a yanzu?
To shi kasan kyautatawa a zuci yake. Wani abin da kawai na zo na fahimta shine akwai abubuwan da da ba suna yiwuwa da gudu. Kamar misali da an ce muna da biki a wuri kaza ko wani hidima ko aboki zai aure da ko wani dalili, za ka ga an yi. Sannan akwai kuma a layi akwai marayu da ake ɗaukan ɗawainiyarsu na makaranta ko na abu a gidajen makota da suka rasu suka bamu da yara a layi marayu, maimakon a basu haka duk ana taimakawa. Sannan a inda muke aiki akalla akwai wani ofis da nake da shi, da ina da yara sun kai guda 10 masu ɗan harkoki. Yanzu ina gaya maka a ofis ɗin nan fa babu ko mutum ɗaya. Kawai magana ce ta gaskiya. Sannan a wannan hali da ake ciki na marayu ana dai bakin ƙoƙari abin da ya shafi ilimi, amma sauran abubuwa da ake iya musu da cikin a kawai a ɗauki nauyi duk bai yiwuwa gaskiya. Sannan game da 'yan uwa, wani lokaci idan ya zama dole baya da za ka yi shine maimakon ka hau ka tafi, to sai ka buga lissafi, in na hau na ko na tafi da mota na zan kashe kaza. To in ka raba abun nan kashi huɗu ka ba su kashi ɗaya ya fi amfanar kai kama ka fi samun sauƙi. To duka irin wani abubuwan akwai abubuwan da ba su yiwu ba ko kuma ba sa yiwuwa yanzu saboda dalilai na a kare mutunci da ɗan ragowar abin da ya rage.
Abubakar Yarima kenan. Duba da bayanan da Abubakar Yarima ya yi, shin za mu iya cewa shi mai matsakaicin samu ne? Duba da yadda rayuwa ta sauya a gare shi, ma iya cewa har yanzu yana cikin masu matsakaicin samu? Ganin akwai mutane da dama da suka shiga halin da yake ciki, a iya cewa akwai masu matsakaicin samu a Najeriya? Farfesa Kabir Ɗandago malami ne a Jami'ar Bayero ta Kano ya amsa wannan tambaya.
Eh to ai a zahiri a yanzu a Najeriya yanzu babu wannan matsakaita din a zahiri. Abin da ake da su shine kawai marasa hali da kuma marasa hali sosai. Wanda turanci za ka ce poor and very poor. Ko kuma a ce masu dukiya mai tsanani, masu yawaitar dukiya da kuma wato masu dukiya da ba su ba dukiya ta sosai ba. Su ne rich and the very rich da turanci. To kaga wannan ya nuna cewa dai su matsakaita masu samun kuɗin shiga madaidaici da kuma da dukiya madaidaici babu su. Saboda wanda yake matsakaici, wanda yake dukiya na yake samu da ba wai na can sama ba, shi za ka ga irin buƙatu da yawan suke dole ya fi ƙarfinsu. To kuma yanzu a Najeriya waɗanda za ka ce wai dolen su, wato abubuwan suke dole ga ɗan adam ya nema kullum shine muhalli, sutura da kuma abinci. Sai kuma harkar lafiya da kuɗin makaranta na inganta karatun 'ya'yan shi da sauran waɗannan abubuwan. To duk wanda suke ɗaukan albashi a Najeriya yanzu ba wanda isa ya ce da kai albashinsa a matsayin shi na civil servant, ma'aikacin gwamnati, daga permanent secretary har zuwa ƙasa, ba wanda zai ce albashin shi ya ishe shi ya biya buƙatunsa na lalle na dole dole. Wato muhalli ɗin nan ko dai a ce gida ne da shi ko kuma yana iya biyan kuɗin haya, kuma abinci yana iya cin abinci sau uku a rana da shi da iyalinsa da wasu wanda suka zama masa dole kamar iyayensa kenan da sauransu, da kuma ya ce da yana yin sutura wanda dai da shi da matar shi da 'ya'yan shi za a yi gansu face face kuma lokaci. Duk wanda ya gaya maka cewa da albashi ya dogara wajen wannan ƙarya yake a yanda tsarin farashin kayayyaki suke a Najeriya. To kaga wanda bai iya cimma burin abubuwa suka zama masa dole ba, yana kuma kai ga iya tara wani dukiya. To duk wanda za ka ga yana irin ina mai da yana iya cin ƙarfin waɗannan abubuwa kuma ya yi ƙoƙarin mallakan wani abu na kadara, To ya shiga wasu abubuwan ne, ba wai wannan harkar albashin kawai shi ba. Ko dai wasu abubuwa na halaliya da yake kashe lokacinsa da kuzarinsa da mai nashi ya neme su, ko kuma sata yake. To matsakaita su ne wanda da Turanci ake kiransu middle income earners. Middle income earners. Kaga dai an sa income, wato samun kuɗin shiga, to ana nufin kuma su ne matsakaita wajen mallakar dukiya. Su ba su mallaka da yawa ba can, kuma su ba sa can ƙasa wajen rashin mallakar dukiya. Kuma su wannan su ne suke kamar injin, wato na harsashe na juya tattalin arzikin ƙasa. Domin a wannan tsakanin su wannan matsakaitan su ne suna fafutukan su ke su zama suna cikin masu dukiya sosai, wato ke the rich. Sannan kuma suna ta ƙoƙarin su gujewa faɗawa cikin wancan rukunin na talakawa marasa wadata. To su ne matsakaita. To kaga wato samun wanda suke a nan matsakaita ɗin yana da matukan wahala a Najeriya yanzu.
To Farfesa, bari mu yi magana akan kila waɗanne abubuwa ne suka taimaka wajen a tura waɗannan matsakaita da ake tunanin akwai su a da a Najeriya suka koma kuma waɗanda ba su da halin yin waɗannan biyan buƙatutuwan nasu kamar yadda aka saba gani a da.
Yau wato kaga matsalar hauhawan farashin kayayyaki ta ba da gudunmuwa sosai wajen kashe wani middle income class. Matsakaita dai na al'umma masu wanda sa su ce suna more rayuwarsu daidai gwargwado. Matsalar hawan farashi ta kawo musu illa wajen wannan. Sannan na biyu kuma yawan shigo da kayayyaki daga waje maimakon a ce a gida ake yin su. Tun ana cewa a'a ai ga madadin abin da ake shigowa da shi ɗin, wato alternative, substitute. Maimakon ka shigo da kayayyaki kaza kaza na sutura sawa, ai gashi na gida za a iya yi. Sannan maimakon ka ringa siyan kayayyakin kwalaba da na gwangwani da ake shigowa da su, a za a iya samun su a gida. Tun ana wannan an kai matsayin na gidan ma ba a yi. Ba zai ma yiwu ba, kamfanukan da suke wannan sun rurrufe. To kaga wannan shi ma ya kawo ya wani dalili ne da za ka ce ya taimaka wajen rushe middle income class. Na uku kuma kaga tsarin albashi, tsarin biyan kuɗin aiki da ake bayarwa, wato labor na mutane, da ya zama na babu wani tsari da ake biya na control. Ya sa kawai su waɗannan man da suke yin aiki, manya da ƙanana, kawai ana ɗaukansu a matsayin kamar bayi ne, saɗan abin da aka ba su. Sai ka ga wanda yake yin irin aikin da kake a nan a wata ƙasan, abin da yake samu ya ninka naka wajen sau huɗu ko sau biyar. Ko yanzu kai ni kaga ina professor a jami'a nan, albashi na dududu a wata 500,000 ne da wani abu. Wanda suke ni tun da na yi aiki a jami'a ta waje a matsayin sabbatical, ina sabbatical ba ma full time staff ba ne, albashi na a can almuda ya ninka albashi a Najeriya sau biyu. To idan kuma da ni full time staff ne, albashin na a can zai ninka wanda ake ba a Najeriya wajen sau biyar. To haka abin ya shiga kowane rukuni na ma'aikata, har a civil service. Ma'aikatan gwamnati a irin inda na aiki na shekara 2 na aiki a jami'an nan a Malaysia, ma'aikatan gwamnati abin da suke samu ya ninninka abin da ma'aikatan gwamnati a nan Najeriya suke samu. To sannan kuma za ka ga matsalar tsari na tanadar da abinci. A wasu ƙasashen abinci ya fi komai sauƙi saboda ƙoƙarin da ake yi a noma shi, a sarrafa shi domin 'yan ƙasa su samu. To nan shi abinci kaɗai ya isa ya tatike ka, yadda ɗan abin da kake samu ba zai taka kara ya karya ba. Sai ka ga cewa kawai daga matsakaici wajen mallakan abin da zaka biya bukatunka, ka kuma mallaki wasu kadarori, ka koma ka zama cikin wasu masu fafutukan su ga cewa sun rayu.
To waɗannan dai su ne zan iya kawo maka a matsayin dalilan da suka sa shi wannan middle income class ɗin aka share shi gaba ɗaya a Najeriya.
Farfesa Kabir Ɗandago, malami a Jami'ar Bayero ta Kano kenan. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, nan gaba kaɗan za ku ji tasirin masu matsakaicin samu ga tattalin arziki a Najeriya. A dakace mu. Shirin Najeriya a Yau kuke sauraro daga nan Media Trust. Kuna iya sauraron shirin a duk lokacin da kuke so ta shafin intanet na aminiya.ng ko ta trustradio.com.ng ko ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple Podcast, Buzzsprout, Spotify ko kuma TuneIn Radio. Shirin Najeriya a Yau na wannan lokaci yana tattaunawa ne kan ko har yanzu akwai masu matsakaicin samu a Najeriya. Kafin tafiyar mu hutu, kun ji mu da Abubakar Yarima, wani wanda a baya yakan iya biyan dukkanin bukatunsa har ma ya taimaka wa na kusa da shi. Kazalika kun ji Farfesa Kabiru Ɗandago na Jami'ar Bayero da ke Kano da bayani akan ko har yanzu akwai masu matsakaicin samu a Najeriya. Wanzuwar masu matsakaicin samu na taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban al'umma, sannan rashin su kan sa tattalin arzikin ƙasa ya shiga cikin wani yanayi. Ko yaya hakan ke kasancewa? Dr. Abdulaziz Muhammad Galadanci masanin tattalin arziki ne daga Jami'ar Bayero ta Kano ya amsa mana wannan tambayar.
Su wa'annan na tsaka-tsakiyan so da yawa za ka tadda ko dai suna da aikin da an ɗauke su ana biyan su albashi, ko su ɗin suna da ƙwarya-ƙwaryan kasuwancin da za su iya ɗaukan wani su biya shi albashi. Misali, wanda ya buɗe salon ko ta buɗe salon na gyaran gashi ko kuma na aski, kaga ko ba komai yana da mai aiki ɗaya zuwa biyu ko mai koyan aiki ɗaya zuwa biyu. Idan a unguwa ne, za ka tadda an samu guda biyar, 10, shida. By multiplying effect za ka ga cewa da yawa ana samun sauƙi ta ɓangarensa. Wanda yake samun albashi, kuɗin nan idan ya wadace shi ya iya biya ma kansa buƙata da iyalansa, abin da nan yi saura zai iya taimakon makwabci, zai iya taimakon 'yan uwa. Wannan duk yanzu babu, saboda kowa ta kansa yake. Sakamakon bayanin da na yi ɗazu. Kaga kenan wayannan da ke tsaka-tsakiya amfaninsu bai misaltuwa, sabida wannan zafin nan da za a samu suna samun sauƙi. Amma ka duba halin da aka shiga yanzu. Nawa litan man fetur? Mai aski a unguwa, mai walda a unguwa, ga tsananin rashin wuta, ga shi ɗan kuɗin da yake samu bai iya saya masa lita 2 ko 3 da zai wadace shi ya aiki har ya ci riba. Kowa a durƙushe, faɗuwan guzuma, ɗa kwance uwa kwance. To kaga kenan dole ne yanayin tattalin arzikin ƙasan sai ya zafafa, shine sai iya haifar da duk abubuwan da ba a so. Wannan shine kusan gudunmuwan da suke ba da a mataki na tsaka-tsakiya. To a masha Allahu, da farko muna gode ma Allah da ya ba mu dama da iko mu kasance cikin wannan zaure mai tarin albarka. Ba a da bayan haka, ka zo da maudu'i kusan mai matuƙar amfani, musamman ga halin da ake ciki a yanzu. Babu shakka a kowane wato jamhuriya da ke da ma'aunin tattalin arziki, wato kamar a ce ƙasa kenan, wanda ana iya auna tattalin arzikinta, akwai kashe-kashe wato na mataki na wato zamantakewa ta rayuwa da tattalin arzikin ƙasa na mutanen ƙasa. Akwai mataki na ƙololuwa wanda yake shine a sama, waɗanda suna da wadatuwa akan kowane hanya ko kowane ma'auni na tattalin arziki. Sannan akwai waɗanda suke tsaka-tsakiya, akwai waɗanda ko suke a ƙasa can ciki. Kowannensu yana da nashi amfanin da yake badawa ko gudunmuwan da yake badawa wajen kai komo na tattalin arzikin ƙasa. To a duk sanda aka rasa wani gaba daga ciki, to babu shakka ana iya samun ƙarin nau'i na zazzaɓin tattalin arzikin ƙasa. To idan muka waiwayo zuwa ga Najeriya, kuma musamman da halin da ake ciki, a kimiyyance kullum in ana so a fahimci halin da ake ciki yanzu, akwai abin da ake kira comparative analogy, wanda za a duba, za a gwama abin da yake a yanzu da kuma ina aka baro. To ta nan ne za ka iya fahimtar shin yanzu wani hali ake a ciki. To idan ka duba, babu shakka masana suna da fahimtar cewa Najeriya ko dai ba a samu kore wa'annan na mataki na tsakiya da ake kiransu middle class ba, wanda su suke tare fushi na zazzaɓin tattalin arzikin ƙasa. Zan yi bayani, masu sauraro za su fahimta. Ko dai ba a kore su ga baki ɗaya ba, to an masu rauni mai tsananin yawa wanda kusan sun dawo mataki na ƙasa. To kaga mai tunani ko mai sauraro ko mai tambaya na iya tambayan cewa, to su na ƙasan ina za su? To a irin wannan halin an samu kai shine ake kira halin ƙaƙanikayi, halin ha'ula'i, wanda ƙasa na iya samun kanta a kowane irin hali. Domin tambayan da za ka yi, idan waɗanda ke a tsaka-tsakiya suka koma ƙasa, su na ƙasan ina za su yi? Wannan shine tambayan da kowane wato gwamnati ya kamata ta tambayi kanta. Shi yasa babu mamaki za a samu ƙari na yi ba daidai ba, wato crime rate zai ci gaba. Musamman harka ta irin kidnapping, wato 'yan daɗi bindiga, tashe-tashen hankula, saboda wa'annan na ƙasan nan ina za su je? Amsan shi kenan ake samu. To idan muna so mu fahimci abin da ka iya jawo haka ko kuma me dalilin da ya jawo wa'annan na tsaka-tsakiyan ya sun zan ko dai babu ko an musu raunin da ba su da ƙarfin riƙe wannan mataki na tsaka-tsakiya. To sai mun fahimci abin da alƙaluman tattalin arziki ake kira stagflation da abin da ake kira inflation. Inflation wani nau'i ne na zazzaɓin tattalin arzikin ƙasa wanda ke samar da hauhawan farashi na kayan more rayuwa na yau da kullum. Wannan shine ake kira inflation. Idan ya haɗu da daɗewa ba tare da an samar da hanyar da za a fidda mutane daga cikin wannan ba, shine ake kira stagnant inflation, wato ya zaunu a waje ɗaya ya jima. Maimakon ma a samu sauƙi, sai dai abin da ya gaba ake samu. To haɗuwan waɗannan alƙaluma guda biyu mummunan aba ce a kowane ƙasa wanda tana iya durƙusa kai har da mataki na ƙololuwa ma ba na tsakiya ba. Me ke jawo irin wannan? Akwai ƙudurruka da ainihin gwamnati ka iya fiddawa, akwai dalilai da dama musamman a Najeriya nan dai kusa da abin da ya wuce da abin da ake kai, sai a fahimci abin da ake kai. Za mu ga kan cewa ai zuwan gwamnati mai ci a Najeriya akwai wasu ƙudurruka da suka fidda da tsare-tsaren da suka fidda wanda ko makaho ne zai ji a jikinsa cewa halin da ake ciki bai rasa alaƙa da waɗannan ƙudurori da suka fidda kuma suka aiwatar, duk da mutane na wayo-wayo amma suka ce sai sun yi. Babu laifi a auna abu, amma har idan an ga baya aiki kuma bai haifar da ɗa mai ido ba, a yi waiwaye adon tafiya. Na farko akwai zancen cire tallafin mai a Najeriya. Ba sai mun yi jawabi mai tsawo ba, mun daɗe muna bayani wannan larura ya haifar da abubuwa da dama wanda ya zamo sakamakonsa yau kayan more rayuwa gaba ɗaya sun yi hauhawa tashin gwauron zabbi, wanda yake yana daga cikin abin da ya jawo abin nan da ake kira inflation. Akwai monetary policy da suka zo da shi wanda ake kira floating of currency. Kuɗin musanya na ƙasa da ƙasa yana da kima wajen ma'aunin tattalin arzikin ƙasa a kowane mataki. A Najeriya ko kuma a dukkan sassa ta duniya babu inda ake da wato yanayin da Najeriya ke ciki. Kusan idan ka duba, Alhaji Bature, kai kanka kayan da ka sanya a yanzu, wanda na sanya, wanda ta sanya da wanda shi yake sanye da shi a yanzu mai sauraron mu, kashi 95 za ka tadda ba a Najeriya aka sarrafa ta ba. Wannan ya nuna kenan production capacity ɗinmu, wato ƙarfin sarrafa abubuwan more rayuwa namu yana can ƙasa-ƙasa, mun dogara ne da ainihin kayan tsallake domin more rayuwanmu. To duk ko ƙasan da ke cikin irin wannan mataki ba ta amfani da floating exchange regime.
Dr. Abdulaziz Muhammad Galadanci, masanin tattalin arziki daga Jami'ar Bayero ta Kano kenan. To da haka muka zo ƙarshen shirin, kada ku manta za ku iya sauraron Najeriya a Yau a duk lokacin da kuke so ta shafin intanet na aminiya.ng ko ta trustradio.com.ng ko ta tashoshin FM a wasu garuruwa da biranen arewacin Najeriya. Don ɗaukar nauyin shirin ko talla, a tuntuɓe ma 08105573735.
A madadin abokan aiki, Idris Bature ke sallama da ku daga nan Media Trust.